Ɗaya daga cikin fitattun jarumai mata da suke tashe a wannan lokacin, Fati Shu'uma, ta bayyana yadda harkar fim ta canja mata rayuwarta. Ta bayyana cewa fim ya taimaka wa rayuwarta ta yadda ko fita za ta yi sai ta yi shigar mutunci. Jarumar ta buƙaci addu'ar masoyanta akan cikar burinta na samun miji nagari wanda za su zauna lafiya tare da fahimtar juna. Ɗaya daga cikin fitattun jarumai mata da suke jan zaransu a masana'antar fina-finai ta Kannywood, Fati Abubakar, wacce aka fi sani da Fati Shu'uma, ta bayyana harkar fim a matsayin wata harka wacce ta sauya mata rayuwa ta zama wata ta daban. Jarumar ta ce, gaskiya na samu sauyin rayuwa wanda idan ba fim nake ba to hakan ba zai kasance a gare ni ba. Don kaga zan iya shiga ko'ina kuma in yi mu'amala da jama'a, amma yanzu duk inda na je sai a riƙa nuna ni, don haka idan zan fita ma wani lokacin sai na saka niƙabi. Kuma fim ya taimaka wa rayuwata ta yadda idan zan fita dole sai na yi shigar mutunci don kada a zage ni, kaga ai na yi sa'ar shiga harkar fim kuma ya gyara min rayuwata. Da aka tambaye ta ko ta taɓa samun matsala dangane da shigarta harkar fim, sai ta ce, eh, zan iya cewa na samu matsala domin tun da zan shigo lokacin zan je in ga yadda ake yin fim ɗin gani gaka, sai ƙanin mahaifiyata ya dinga yi min faɗa, kun san dai yadda mutane suke ɗaukar harkar fim. A tunaninsa zan je in tare a gidan karuwai ne in zauna, amma daga baya sai ya fahimta ya bar ni. Da aka tambayi jarumar ko me ya fi burge ta a harkar fim, sai cewa ta yi, abin da ya fi burge ni shine yadda nake gudanar da rayuwata cikin sauƙi. Rayuwata mai sauƙi ce, bai wuce watanni 2 da shigowata masana'antar ba aka yi min fim ɗina wanda na fito a tauraruwar fim. Wannan kuwa ya sa an san ni duk inda na shiga sai ka ji ana Fati Shu'uma. Ta bayyana babban burinta a yanzu bai wuce ta samu miji ta yi aure ba. Don haka ne take addu'ar Allah ya kawo mata miji nagari wanda zai fahimce ta kuma su zauna lafiya har abada. Ta miƙa fatan alkhairi ga masoyanta tare da bara addu'arsu don cikar burinta.